أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka na adon tafiya cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamma da Allahu bi rahmatihi wasi'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau ma dai kamar kullum, kar ku manta kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, tare da Sheikh Ammar, ni Ahmad Alhaji Ibrahim za mu gabatar muku da wannan shiri mai albarka kamar yadda muka saba. Insha Allah in ba a manta ba, ga wata malam a wancan zaman da ya gabata yana kan yi mana magana akan babban birnin Kanuri a wancan lokaci. To sai lokaci ya mana halinsa. To in Allah yadda yau cikin yardar Allah za mu ɗora daga inda muka sai. Allah shiga wata malam, sai mu ɗora ko?
نعم إن شاء الله.
Na'am.
طيب. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu kallon mu a wannan shiri mai albarka na tarihin Shehu Usman Dan Fudiyo, wannan shehun mazlumi a ƙashin gaskiya a tarihi, wanda kuma tarihin ba ma wani nisa ne da shi da muke faɗa kullum.
Alaikum assalam. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan aiki, babban aiki da wannan shehun ya yi da shi da ɗan uwansa da ɗansa, wanda suka bar mana tarihi mai kima sosai gaske. To shi kansa tarihin, kafin mu zo kan tarihin, sanin tarihin wannan area tamu ma shi ne nake faɗa yayin da muka faɗa a can wani shiri na bayan nake cewa wasu wanda muka yi hira da su a nan Madina, wanda suke ta suna sami suna kaman suna kaskanta iyayensu, suna kamar ba zan ce zagi ba, amma dai suna rage wa iyayensu mutunci.
Gaskiya ne. Haka.
Na ce to saboda an killace ku ne daga tarihin ku da kuke ganin kamar bakwai tarihi, amma kuna tarihi kuma ba ta yau ba. Kuma ittifaqan subhanallah mafi yawancin su wannan wanda muke hira sun bare bari ne, Kanuri ne a nan Madina din.
Ka gani ko?
To haga yau kuma sai gashi ma muna magana kan farkon da ƙasar da ta san musulunci, ta zama ta san da a wani addini sun san musulunci
Tun zamanin ƙarnonin farko.
tun ƙarni na farko suka zama suna da labarin musulunci, kuma har ma suna da musulmi a cikinsu, amma dai ba su zama musulmi ba. Za mu zo to za mu ci gaba da wannan saboda sanin wannan, duk da ma mun tsallake mun bar Ghana, mun musu yi magana akan ta da yawa, mun bar Mali, mun bar Sangai, dukansu nan Sultan Muhammad Bello dukan sai da ya bayani akan su, har ma ya kawo irin malamai da suke da su, har ya kawo irin littattafan da suka karanta, har ya kawo irin ilmukan da suke a yaɗe a wannan wurin.
Na'am.
To amma da yake ita mun tarjihin Borno ne saboda tana da alaƙa da ƙasar Hausa.
Na'am.
Sai muka cewa babban birnin su iya nan a nan arewaci maso yamma na Chadi, bayan ka tsallake wannan kogi na Chadi din na yanzu da aka sani, in ka tsallake shi da nan babban birnin nasu yake, wato asimar su kenan.
Na'am. Babban birnin su yake. Na'am. Na'am.
To shi yake cewa ويتفق وجود التأثير الإسلامي على مناطق بحيرة تشاد أو تشاد مع عام 46 هجرية.
Maza?
46 هجرية، tun daga shekarar 46 ta hijira
Eh.
ta'asiri na musulunci ko musulmi ko labarin musulunci aka same shi a wannan area ɗin ta Chad. 46.
Miladiyya.
A'a, hijiri, ƙarni na farko 40 manzo, shekara nawa kenan da rasuwar Manzon Allah sallallahu duk bai fice shekara a hijiri ne, miladi shi zai zamanto 666 ne.
Shi wannan miladi iya
Da shida
666 na miladiya.
Na miladiya.
To kaga ana cewa a tarihi ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya bar duniya shekara ta 632 a miladiya.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. To A miladiya. To nan 666 ɗebe 32 daga 66.
34
33.
Ko?
Ɗebe 33.
In an
Sawa 33 a gin.
In an ɗauke talatin da 600 da nawa ya ce shi?
Da uku, sawa 33. Da 66.
Da 66. Haka in an ɗauke 632 ya zama saura 34 kenan.
Sawa 34. Shekara 34 daga rasuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam musulunci ya riski wannan wurin.
Sallallahu alaihi wa sallam. A'a, to amma
Hakan a zamanin khilafa guda huɗu da ake da su.
ina maganar da muka yi a baya na cewa bayan shekara 200 da wani abu da musulunci tafi ya je Ghana.
Zai kawo ta. Ya je Ghana.
Sannan kuma Borno su ne.
Za mu kawo wannan. A nan ittifaƙan ya faɗi wannan magana ɗin a nan wurin.
Aha.
Wannan ya ce tasirin musulunci a wannan area ɗin. Zuwan wanda suke musulmi ne suka zo wannan, suka shiga wannan ƙabilun da suke wannan area ɗin, suka zauna da su.
Aha, shi wancan shekara bayan shekara 200 da wani abu ɗin tasirinsa ne sosai.
Sai ya zo nan ya ce gashi ya gashi ya zuwa.
Ah, na'am, na'am.
Kada mu zama.
To.
Yake cewa alama na bahar Tishad fi am 46 hijiriya, wanda yake shine ya daidai da 666 miladiya, wa hiya al-fatra allati wasalat fiha tala'i al-muslimin بقيادة عقبة ibn Nafi' ila aqlim Kwara.
Na'am. Na'am.
Daidai wannan tarihin ne musulmi da jagoranci Uqba ibn Nafi' wanda ya tafi Fatihun, aka tura shi daga daular Umayya, aka tura shi ya je ya fata wannan wuri din.
Na'am. Na'am.
Daidai wannan lokacin ne ya riski Kwara. Wannan Kwara da ake da ita, wannan kogin Kwara da muke ce masa a kudancin ƙasar mu.
Eh. Na'am.
Daidai lokacin Uqba ya riski wancan lokacin ta nan.
Mina kenan.
Kaga yawa, kaga can Uqba shi ya tafi da sunan Fatih, nan ko so su musulmi sun kawo labarin musulunci nan wurin. To amma kaji ta'liqin zai, walakin bir raqmi min wujud at-ta'sir al-islami, duk da cewa akwai tasirin musulunci a wannan area din fi tilka al-mantaqa, iya nufin wannan ɓangaren Chad da Borno din, fa inna hukami Kano, amma saraken Kano lam yadkhulu al-islam illa fi al-qarn al-hadi ashar al-miladi.
Sarakunan Kano?
Saraken Kano, sarakunan Borno.
Sarakunan Borno, aha, aha, aha.
Sarakunan Borno.
Mu riƙa cewa Borno saboda wani an ce Kano sai yawa Borno.
Borno din a so an rubuta Kano ne a nan. Saboda wanda zai koma wa karanta littafin tafiyar tarihi zai samu kalmar Kanum ne. Kada ya mamaki.
Eh. Eh, amma
Kanum ana nufin Borno ne. A larabci suka ce Kanum suna Borno, kuma Kanumi wannan shahararre ne.
eh. Wato amma suna sa a cikin bracket ko a cikin
Kanum kawai suke ce su. Ko su ce Kanum ko su ce Borno.
Na'am.
Haka aka san ta a maraji'in, a wannan maraji'in.
To mu riƙa cewa saboda tashabu yadda suke kamanceceniya da Kano, kar wani in an ce Kanum.
A'a, ai kuma Kanum, Kanum mun ce mimun, Kano ko daban.
Kano.
Ai ba ka da bambanci wasu zo.
Aha. Yawa, to masu kallon mu su gane cewa malam ya ce Kanum. Kanum daban, Kano daban.
Ai duk wanda ya san Borno ya san Kano.
Yawwa.
Yawa, Kano ba asalin ba alaka ba tsakanin Kano da Kano.
Kanuri.
Ya Kanuri ne wannan, wancan kuma Kano ba wannan sunan gari ne, wannan kuma sunan kabila ne.
To shi kenan. Na'am.
Sai ka duk da haka wannan sarakunan Kano din, sarakunan Borno ba su shiga musulunci ba illa fil qarn al hadi ashar al miladi, sai a karni na 11 na miladiya.
Wai bayan shekara 1000.
A ba kai bai kashe to kamar haka din da za a iya cewa shekara 1000 kenan sosai, dubu hada da ɗauri.
A to kowane ƙarni, kowane dubu da ɗori.
Amma ba kaga subhanallah, amma kuma ga akwai labarin musulunci a wannan wuri din
Tun ƙarnin farko.
tun karnin farko.
Yanzu a ce akwai labarin musulunci, wato kenan iya nuna cewa waɗansu 'yan ƙalilan wasu sun karɓi musulunci a yankin Borno tun kamar bayan shekara 34 da barin manzon Allah duniya.
Musulmi ne a wannan yes, na'am, sun karɓi musulunci da manzon duniya. Da musulunci, labarin musulunci ya riske su, suka karɓi musulunci wasu.
Amma su sarakuna ba su karɓa ba.
Amma bai zama shine gama gari ba musulunci ba, bai zama shine na daula ba kamar yadda ya zama a Ghana.
Na'am.
Ghana a shekara, a karni na uku, su ba haka sai karni na uku a nan ne ya zama gama gari.
Na'am. Ya zama gama gari.
Na'am, ya riga zama gama gari a can Kafin ya zama gama gari a nan. Amma dai akwai labarinsa. Daga nan ne za a gane cewa me yasa bai yi tasiri ba ga ƙasar Hausa ba. Tunda su ma wanda suke da musulmi a cikinsu bai zama musu shine addinin ƙasa ba, sai ka shekara 1000 da ta yi suna da labarinsa, suna da shi.
Na'am, wato a hankali a hankali musulunci ya riƙa cin.
Yawwa, nan za a gane cewa da'awa ce ta cikin lumana kuma ta ɗau lokaci.
Na'am.
Sau shekara 1000 ba abu wasa ba ne ba, kaɗan ba ne ba.
Haka yake.
Shekara 100 ma ba abun wasa ba ne ba. Ka gane?
Haka.
Wato akid ba'd ar-riwayat anna awwala malikin min mulukil Borno, haga sun sake cewa Borno a can, nan su ce Kano, nan su ce Borno. Ce sarki na farko wanda ya amshi musulunci ko kuma ya karɓi musulunci a cikin sarakunan Borno shine mai suna Mai, ana ce masa Almai Homi, shine na farko.
Mm.
Dan Jalami, Jalame su suke cewa ko, lazi malaka bilad hawali al-qarn al-hadi ashar, wanda shine da sarkin Borno a ƙarni na 11 na miladiya.
Na'am.
Sai da shi kuma ya zo a cikin wani littafi kuma cewa anna awwala baladin min bilad Sudan yadkhuluha al-islam hiya biladu Barnawi.
Mm.
A wani lafazin kuma Barnawi suke cewa su kuma Laraba.
Na'am.
Barnawi. Sai aka rubuta a tsakanin parenthesis akwai Barnawi, Kanum, Borno. An ka ce Barnawi ana nufin Kanum kuma ana nufin Borno. وتنسب تلك المصادر دخول الإسلام إلى الدعوة الإسلامية التي قام بها محمد بن ماني. Dalilin shigan wannan sarki din da wannan sarauta din musulunci saboda dalilin wani babban malami shehi ana ce masa Muhammad dan Mani, Muhammad bin Mani allazi wafada min ash-sharq, wanda daga gabas ya zo, ba dan garin ba ne ba, dan asalin nan ba ne ba.
Mm. Mm. Na'am.
Kamar sarautar yau da suke da ita wannan ta ƙasar ita wannan Kanemi ta yanzu din, sarautar yanzu su ma ba 'yan asalin nan ba ne ba, su ma shi kansa wannan Kanumin wanda suka yi kace shi ne suka yi raddu badal, suka yi muƙabala da Sultan Bello da shi kansa Shehu ma, shi wannan Kanemi din shehi ne, shi malami ne, ba shi ne sarki ba.
Na'am. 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 Mm.
Daga ba sarkin ne ya sauke sarautar ya ba shi ita, shi zama kuma shi ne sarki.
Na'am. To.
A ranar kuma da yana kushe Shehu akan cewa su ba jihadi dan Allah suke ba, dan sarauta suke yi.
Ko shi sai ya zo ya karɓi sarauta.
Kuma shi ba kuma sai zai karɓi sarauta din. Ka gane? Sai yake ce to wannan Muhammad bin Mani din wanda zo daga gabas, wa asar iddata min muluk hazihi al, shi ma sai da ya zauna da wajen sarki nawa cikin sarakunan wannan Borno din, sannan wannan sarki na ƙarshe din mai suna Mai din ko kuma Umai din shi ya karɓi musulunci.
Na'am.
To yake ce to wasu daga cikin sarakunan Borno na daɗin ke na farko suna nasabanta kansu daga kabilar Hamiyar. Hamiyar wata kabila ce a Yaman.
Mm.
To su asalin su Laraba ne, zuwa suka yi wannan wurin suka kama shi suka yi sarauta wannan wurin. Khasatan ila Saif bin Dilyazin, daga Himyar din ma daga Saif bin Dilyazin suke, wanda ya hukunci ɓangare da yawa daga cikin jazirar Larabawa, daga cikin wani tsibiri na Larabawa wanda yanzu kenan ita Hijaz kenan.
Na'am.
To ala kulli halin, abinda za mu yi magana shine a nan gurin daular Kano, ko kuma ana kiranta a wani lokaci can daular Sifawiyin.
Mm.
Kamar muna da yanzu wani yanki a can Sokoto ake masa Sifawa, wanda shi ma yankin su Shehu din ne.
Mm.
To su ana da ce musu Sifawiyin, wato su ne ɓangaren daular Sifawa ake kiransu, wanda sun yi shekara 1000 suna sarauta a wannan wurin.
Na'am. To.
Sarauta ta Borno ta asali kafin shi wannan Kano din ya karɓe ta, wannan sarakunan na Borno din suna da shekara 1000 suna mulki.
Ta.
Ka kenan daula ce, mamlaka ce,
Babba. MP.
madaniya ce, birni ne, kuma ya tarihi yawa.
Mm. Mm. Sosai.
Ka gane fa? Sai daga baya kuma suka karɓi musulunci, kuma musulunci ya zamanto shine addini na ƙasa gaba ɗaya bayan wannan shekara 1000 ɗin.
Na'am.
في منتصف القرن الرابع عشر نجد أن الإسلام قد غلب على أكثر مناطق مملكة كانو. أما كنت في أقرني نشاهدو 1400 kenan.
Na'am.
To musulunci wato bayan shekara 1000 da ɗan ɗauri da sai kai musulunci, sai da shekara 200 ko uku sannan ma ya samu wanzuwa da karɓuwa a gaba ɗaya faɗin inda suke mulki ɗin.
Mm.
Ka gane? أن نجد أن الإسلام قد غلب على أكثر مناطق مملكة كانو.
Kama yuzkur Ibn Khaldun, kamar yadda shi Ibn Khaldun yake ambata a cikin kitabin shi, littafin sa Al-Ibar, inda dhikrihi li akhbar muluk as-Sudan al-mujawirin lil Maghrib, inda ke ambata sarakunan Sudan wanda suke kusa da Morocco, wa tawsifihi li bilad al-Hausa, kuma da yadda yake siffanta ƙasar Hausa da mutanen ƙasar Hausa wa qaumiha.
Na'am.
Sai ka ce bi annahum tajiratan, yake su masu ɗan kasuwa ne su 'yan ƙasar Hausa. Minhum tajiratan wa ilihum alkan ila akhiri.
Kenan mutum yana neman ƙarin bayani yana iya komawa cikin wannan littafin na Ibn Khaldun.
Yakan iya koma shi cikin wannan littafi din, ya koma cikin shi wannan littafi din na Ibn Khaldun.
Na'am.
Har ma aka cewa shi sarkin Kano Borno na wani lokacin ya tura wata hadiya zuwa wajen sarkin Trablus. Trablus tana cikin Libi ta yanzu, amma da duka Maghrib ake cewa.
Ta cikin wannan kenan Libya.
To ya taɓa tura musu wata hadiya a Trablus, ko a Trablus, amma ta Borno min qibal Trablus, ta hanyar Trablus ne, ba Trablus ya tura hadiya, ba Trablus ya tura su ba, ya tura ta Tunis ne, amma ta hanyar Trablus, ta hanyar Trablus aka biyo.
Oh, amma ta can aka bi.
Wa fiha zarafa alhaywan al-gharib al-khulq. A cikin wannan hadiya din da ya tura sarkin Tunis ko Tunisia, akwai raƙumin daji. To su mutanen da yake ɓangaren kamar sahara sahara ne, babu dajin da suke da wannan dabbobin da ake da su a nan sabana ko ƙasa da sabana.
Haka.
Sai zama ta wani dabba din wani abun mamaki.
Ba su santa ba.
Eh, abun mamaki, ya za a baka mai dogon wuya haka. Kuma Hausa ana dan misali na izgili, wai Allah wajen laka ya lalace ko wai raƙumin dawa ya ga gari.
Na'am. Haka.
To sai wannan raƙumin daji sai suka shi wani abun mamaki ne. Yace sai suka fasana'u lahu mazaran, gaba ɗaya ma sai suka masa wurin ziyara, suka ajiye, suka masa wuri ana zuwa a gan shi takarar za a zo a saboda a ga wannan halitta ɗin, wannan irin dabba ce wannan.
Ana kallo. A'a. Abu na musamman ya zo.
Abu na musamman ya zo. Ka gane ko? To wannan ba shine ba mafi muhimmanci a nan wurin, shine laqad ahtamma hukam Borno, hakimai na Borno wanda suke masarautar Borno kenan, sarakunan Borno sun ba da himma da ihtimami akan nashirin bi nashr islam, sun ba da himma wajen yada musulunci, wa ikramul ulama, da kuma mutunta malamai, wa insha al madaris al ilmiya, da kuma gina makaranti na ilimi na karatu, sawa'an fi dakhil al mamlaka aw fi kharijaha, sawa'an inda suke sarauta, inda cikin mulkin su ne, ko kuma har ma waje da mulkin su, ko ina sun gina makarantu.
Borno. Yaɗa. Na'am. Na'am. Ko ina sun gina makarantu.
Wa iqamat alaqat thaqafiyya wa tijariya ma'a duwal al jiwar, kuma suna da alaka ko ta halayya da al'adu da sauransu, ko kuma ta kasuwanci ko ta siyasa da ƙasashen da suke kewaye da su, ma'ana har da ciki har da ƙasar Hausa da ƙasar Waddai da kuma ƙasar Kuku, wanda za a iya cewa yanzu kamar ita ce Kamaru, ita ce Kamaru ta yanzu. Kaga suna da alaƙa da wannan, da kuma Singai. Singai wanda take ita ce a cikin Niger ta yanzu kenan, a wancan lokacin Singai a nan wannan ɓangaren take, da kuma Libi ta yanzu.
Na'am.
Kaga suna da alaƙa da duk wannan.
Na'am.
Su ko kamar su irin su Libi, irin su Nuba, su ko suna da alaƙa da Misra. Kaga kenan an samu ƙofar shigowa ta ilimi da littattafai da kasuwanci da sauransu.
Na'am. Kaga damar da suka samu kenan sun yi amfani da ita wajen yin waɗannan abubuwan.
Yawa yin wannan alaƙu ɗin da buɗe wannan alaƙu ta diplomasiya kenan za a iya cewa yanzu kenan.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am. A darasi ne.
Shi ce sai ka ma sahama fi ithra'i thaqafa diniya, wannan shine ya taimaka wajen yaɗuwar sakafa ta addini fi jami'ar arkanil bilad sudaniya, a duk gaba ɗaya ƙasar Sudan, ƙasar Tukurur kenan, ƙasar Sudan, ƙasar Tukurur.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga suna nasu rabo ɗin a wajen su ma yaɗa musulunci. Amma dai in muka ce a can Mali, ita tun da ƙarni na uku gaba ɗaya mutanen da sarakuna da mutanen suka zama musulmi, kaga sun riga, inda za mu ce tasiri a ƙasar Hausa, to sun riga ƙasar Kano, tunda su wa'annan sai bayan shekara 1000 da ɗan ɗauri, wajen ƙarni kusan na 14 ne ma sannan musulunci ya zama to mai yaɗuwa a wurinsu. Wa'ancan ko tun ƙarni na uku, na huɗu haga an gama. Kaga su za su riga tasiri, za su riga mutanen Borno tasiri a kan ƙasar Hausa.
Haka. Haka.
Saboda haka ko da a lokacin Shehu, littattafan da suke umda ne, littattafan da suke dogaro da su a wajen ihtijaji, a wajen karatu, a wajen sakafa su, duk littattafan Maghrib ne.
Na'am.
Duk littattafan Maghrib ne, duk littattafan yawa, duk littattafan yamma ne.
Na'am. Yamma.
Sai yake cewa Shi ne Sultan Muhammad, shi Sultan Bello a cikin littafinsa wannan sai yake magana akan Borno.
Na'am.
Sai yake cewa annahu la yujadu fi hazihi albilad. Sultan yake faɗa.
Na'am.
Ya ce a wannan yanki namu, a cikin duk wannan ƙasashe da muke da su a wannan yanki din, ba mu da ƙasa kamar amatan la yujad, babu kamar wannan ƙasa din, mu'tanuna bi qira'atil qur'an wa tajwidi. A cikin duk wannan area da muke da su, duk wannan ƙasashen da muke da su a cikin ƙasar Tukurur, ba ƙasar da take da ba Qur'ani da karanta Qur'ani da jawwada shi har tajwidin sa, Tajwidi na Qur'ani, babu kamar ƙasar Borno.
Tajwidi. In ji wa?
In ji Sultan Muhammad Bello.
Ka ji fa ɗan gidan Shehu Usmanu.
Dan gidan Shehu Usman.
Fodiyo. Na'am.
Wannan iya da wannan shahara din tana da nahiya biyu.
Gaskiya ne.
Tana da nahiyar cewa kada ka manta a lokacin suna yaƙi da shi wannan Kanumi din.
Aha, amma kaga insafi na musulunci
A ga insafi na musulunci. Wani zai baka misdaƙiya da adalci da faɗin gaskiya.
Adalci.
Ce duk a wannan area tamu, duk wannan ƙasar Tukuru din, a duk wani yankuna na ƙasar Tukuru din, ba yankin da suke karanta Alƙur'ani, suke ba Alƙur'ani hakkinsa da karanta da tajwidi kamar wannan ɓangaren na Borno.
Har tare da cewa suna da saɓani, suna da saɓani, amma kuma gashi yayi maganar abu nasu mai kyau, mai kyau ne.
A lokacin suna cikin saɓani, har ma suna cikin Yes, Ya faɗe shi. Kaga wannan zai baka shahada ilmiya.
Haka ne.
Wa tajwidihi wa hifzihi wa kitabatihi, har ma da rubuta Alƙur'ani, tajwidinsa, karanta shi, haddace shi da kuma rubuta shi.
Kuma har yau, gafarta malam, gaskiya Borno ba baya bace har yau.
Haka take. Walam tazal al'amma hakaza hatta qiyami hazal jihad. Ka ji wani insafi saman insafi. Yace kuma amawan wannan garin, ba ma wai sarakunan su da manyan su ba, amawan Borno, mutanen gari,
Wato mutane lay people wanda mutanen gari wanda ba masu ilimi ba.
kiyaye wannan Alƙur'ani suke da wannan mustawa din da wannan daraja din har tashin jihadin mu, har lokacin da muka yi wannan jihadi, wannan mutanen da wannan aka san su.
An san su da shi.
Yes, an san su da hadda Qur'ani da kiyaye Alƙur'ani da rubuta Alƙur'ani. Amawan su ma, mutanen garin su, ba malaman su ba, masarakunan su ba. Har tashin jihadin mu wannan shine shahararren abu a Borno.
Gaskiya gafarta malam, waɗanda suka addabi yankin Borno da waɗannan musifun, to muna fatan Allah ta'ala ya mayar musu mummunan kaidinsu.
A kansu.
Allah ta'ala a kansu, Allah ta'ala ya taimake
Rugurguza sharrin da makircin da suke so suwa wannan yanki din.
Amin. Gaskiya Allah taimaki.
Gane.
Akwai wani haske da suke son toshewa kila a tarihi.
To mu dai ga dai tarihin wannan ɓangare din, ga shahadar Sultan Muhammad Bello akan wannan.
Allah ta'ala ya taimake.
Duk da ma ce yana cewa har lokacin tashin jihadin mu, har lokacin da muke wannan kaiwa da kawo da su, muke ɗauki ba da su ɗin nan, to amma su ga abin da suka shahara da shi, ga abin da aka san su da shi.
Na'am.
Su mahaddata Qur'ani ne, masu kiyaye Alqur'ani ne, masu mutunta wanda ke ɗauke da Alqur'ani ne.
Gaskiya muna fatan Allah ta'ala ya taimaki mutanen Borno akan wannan abubuwa nasu da aka lissafo, kuma ya ba su ikon yin aiki da shi da wazza'a shi da cigabantar da shi.
Masu rubuta Alqur'ani ne. Insha Allah. Yake cewa laqad balagat al-imperatoriyya al-kanumiyya awjan nashat ad-da'wi wal iqtisadi fi ahd as-sultan Mai Dunama. Sun kai wani koli wajen ƙarfi da siyasa da kasuwanci a lokacin sarkinsu mai suna Mai Dunoma.
Na'am.
Mai Dunoma, Mai Dunoma de Balmai. To wannan sunan su, yadda su suke talaffuzin suna a yanzu, amma da yake da bakin Arabi aka rubuta shi haka zai karanto. Na gani Mai Dunoma da Balmai.
Har yanzu aka ji maganar mai kaza, mai kaza.
Mai, har yanzu akwai inda wani babba ne ko sauransu zaka an ce mai kaza. Da Balmai. Wamtadda ruqataha al-jughrafiya ila nahar Niger garban. Sarautar su kaga yankin Kwara, su Gongola, su wani waye ce har kogin Neja mulkin Borno ne. Har kogin Neja, an ka tafi garban, an kai yamma sai ka kai har kogin Neja, ɗin nan cin ƙasar mulkin Borno yake. Wa hatta nahar Nil sharqan, an kuma kai gabar sai ka hada da kogin Nil.
To.
Gaba ɗaya yankin arewa, banda arewa can ta wanda take da ƙasar da Masar, wannan arewa ta ƙasar da Darfur, ka baro ƙasar Darfur ɗin ma ka sauko ka tafi har ƙasar Sinnar.
Duk.
Har ka zo wannan kogin na Nil ɗin, duk wannan masarautar Borno ce.
To.
Kusan rabin Sudan ta yau da duk wannan masarautar Borno ce.
Na'am.
In ka haɗa da kogin Kwara sai ka haɗo har kogin Nil.
Daga ruwa zuwa ruwa kenan.
Daga ruwa zuwa ruwa, duk nan mulkin Borno ne. Borno su suke mulki wannan wurin. To wani wanda ya zo ya gina ƙasa a yanzu a shekara 50 ko 60 sai ya dinga maka wai kai ɗan Afirka ne.
Na'am.
Kai ba ɗan wannan ƙasar ba dai ba.
Gaskiya. Wane mutum?
Kai ba ɗan ƙasar ba. Nan kai ba kai da ƙasar ka da mulkin ka.
Rashin sanin tarihi.
To har ana masa gure wai kai ba ɗan nan ba ne ba, kai ba ɗan ƙasar nan ba. To kafin iyayenka ce duk da in ma sun kai, in sun yi ƙoƙari ma su kai shekara 500 ko 600 kake hauka. Ni tun shekara sama da dubu da wani abu nan wurin duk ƙasar mulki na yake.
Ƙarewa.
Yawa. Wanda muke magana da shi ya san ko shi waye. Kawai haka ba?
Da kyau.
Yake cewa har ilan Nil sharqan wa min shamal daulat Fazzan. Tun daga Fazzan kuma wanda yake ce za a iya cewa ita ce yanzu ita wannan Libya ta yanzu. Ka gane? Wa min al-janub Dikwa, har Dikwa ta Kamaru. Dikwa wanda yake jinta har can mulkin Borno ne.
Dikuwa.
Hatta biladul Wandala, har ƙasar Wandala au Mandara. Kabila ce sananne har yanzu.
Na'am.
Hannan mulkin su ne. Wa qala inna nufuz ad-dawla sifawiyya wasala ila hududi Masr wa Trablus. Kai an ce ma mulkin su sai da kai har iyakar Misra, har Trablus ta Libya ta yau. Har can mulkin su sai da kai. Ala kulli halin hagan suna da faɗi sosai.
To da kyau.
Wal juz' ash-sharqi min jumhuriyyat Niger al-haliya, Nigeria al-haliya.
Yawwa to. Na'am.
Sai kuma sai mu shiga daular Ahir, wanda ita ma tana kusa da ƙasar Hausa, kuma ita ma tana da tasiri da ta yi akan ƙasar Hausa in akwai lokaci isasshe.
To insha. Na'am. Na'am. To insha Allah bayan mun je hutun ƙaramin lokaci mun dawo sai mu ɗora daga nan inda muka tsaya insha Allah.
Insha Allah.
To ƴan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka na Adon Tafiya, za mu je ɗan ƙaramin hutu. Idan mun dawo insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Insha Allah a ku kasance tare da mu a cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo. To alhamdulillah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku barka da warhaka, barka mu da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci da muka je. Insha Allah za mu ci gaba daga wannan bahasi namu na tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo. Malam zai ci gaba, zai ɗora mana daga inda ya tsaya insha Allah. Alga ta malam, sai mu ɗora ko?
Na'am, insha Allah. To mun ga dai Borno kuma mun takaita ma na faɗa maka ba wai mun tsaya ma ta faɗaɗa.
Haka.
Ina faɗin wannan sarkin yaushe ya mulki, wancan sarkin yaushe ya mulki, wannan sarkin me ya fi ƙarfa. Wanda ita ce daula a tarihi da muke da shi muka same shi.
Na'am.
Za mu ce ba mu da bayan daular Ghana da Mali, ba mu da daula wanda take da faɗin gaske, take da kuma irin wannan alaƙun da wannan ƙarfi ɗin kamar ita daular Borno. To akwai wata daula take in ka ɗauki ta arewacin ita Borno ɗin, tunda ana maganar har Kwara, har kogin Kwara. Haka in kana magana har can, in ka ce arewa da nan, haka za ka hau ka shiga wajen Mali ta yau. Za ka shiga can kenan ka yi sama.
Na'am.
Sai ka ce to da arewacin wannan akwai daula ita ma wanda aka yi ta kuma take da ƙarfi kuma take da musahama da gaske a musulunci. Ana ce mata Ahir, daular Ahir a wancan lokaci ɗin.
Na'am.
Sai ka ce lati ashtarat bi nashatiha al-ilmi wa ihtifa ahliha ala marra tarikh. A tsawon tarihi mutanenta suna mutunta malamai, ihtifa bi ulama. Wa kanu yanqasimuna ila khamsa majmu'at.
Na'am.
Kuma da A wancan lokacin din su wa'annan buzaye din kamar su ɓangare guda biyar ne, kamar kabila ce guda biyar, amma duk buzaye ne.
Mm.
Ka gane? Tumasul duwailat mutahalifa, suna kowanne ɓangaren su daula ce, amma kuma sun haɗa kai kamar ƙasar Hausa da ake ganin su kamar su bakwai, su shida ne suka haɗa kai ko su bakwai.
Mhm.
Sai yake cewa ya'kis, wannan haɗin kai ɗin ya'kis yakan nuna cewa at-tarkiba siyasiyya al-ijtima'iyya lit-tawariq, mutanen tawariq wanda a Hausa yanzu an ce musu buzaye, wannan mutanen tawariq ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Ittakhazat mamlakat Ahir min Agadas, sun mai da Agadas, wannan wanda take yanzu sananniyar Agadas ta cikin Nijar, sun ɗauki wannan Agadas ɗin ita ce asimatul lahum, ita ce babban birni nasu.
Ta cikin Nijar. Mm.
Kuma an san su dama su mutane masu tafiya da raƙuma, masu hawa raƙuma, masu kasuwancin kaiwa da kawo a cikin wannan sahara ɗin. An ce su ne kaɗai ma ƙabilun da suke keta wannan sahara al-kubra, babbar sahara shahararriya wannan ta Shamal Afirka, wanda take kudancin Afirka wannan, wanda take fara tun daga ƙarshen Misra take shigowa cikin Libya, ta tafi ɓangaren Niger mai girma, ta ɗauki ɓangaren Mali har ta tafi Mauritania, da ɓangaren Aljazair da ɓangaren Sahara na Morocco.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Haka. Na'am. Na'am.
Wannan gaba ɗaya nan daman wurin sifilinsu ne su.
Mm.
Haisu in sha'at fi mantaqa istratijiyya tarbut imperatoriyat Sangai, ana da kuma banda Ahir din ana da Sangai, ita ma daula ce mai ƙarfi mai zaman kanta a wannan biljuz wanda take a ita ma a yammacin ita wannan ɗin kenan, Ahir yamma da Ahir take sama kenan, kuma yammacin ƙasar Hausa za a iya cewa yanzu kenan,
Mm. Na'am.
ko kuma za a ce min biladal Hausa januban, kuma za a iya ɗaukan ta kamar ita ce kudancin ƙasar Hausa.
Na'am.
Takan haɗa Sudan tsakiya da Libya. وفي الشمال الشرقي تصل السودان الغربي بليبيا، takan haɗa Sudan ta yamma da Libya, da Libi ta yau kenan.
Mm. Na'am.
Wa Masar, ta kai takan hanya takan haɗa su da Libya da Masar, kuma har a shiga Hijaz.
Mm.
وقد توطدت علاقتهم الثقافية والسياسية والتجارية ببدويلات الهوسة. To su ma wa'annan Ahir da wanda suke babban birnin su Agadas, a gane, su ma suna da alaƙa da ƙasar Hausa.
Haka.
To sun haɗa wata alaƙa da su Ahir da Singai ɗin, duk sun haɗa alaƙa da ƙasar Hausa. Kamar irin ƙasashen da suke da alaƙa da su kamar Kebbi, suna da alaƙa da Kebbi, suna da alaƙa da Zamfara, suna da alaƙa da Gobir. Wanda kuma Gobir a lokacin ita ce kaɗai ta rage babbar ƙasa, babban mulki wanda ya yi yanzu kuma ya ƙarfi kamar Gobir ne a ƙarshe, tun da daman wani lokacin Kano ta ci Gobir, Gobir ta ci Kano, wannan wannan ya ci wannan. To dai wanda aka bari a ƙarshe wanda shine lalle ya ci galaba kuma ya zama to shine ya shimfiɗa haraji a shauran duka sarautar da take a gefe. To sauran sarakuna ɗin wanda ya kawo musu haraji sun suka zama dole mabiyansa suke biyan sa haraji shine sarkin Gobir. Gobir ita ce ci ƙarfin sauran ƙasashen Hausa ɗin kenan.
Na'am. Na'am.
To ala kulli halin su kuma wa'annan buzaye ɗin ko kuma tawariq, iya shi Sultan Bello iya ambata sunan da sunan tawariq.
Mm.
Su 'yan kasuwa ne yawancinsu, su 'yan kasuwa ne, a gane?
Mm. Na'am.
Kuma sun taimaka wa Shehu a jihadinsa.
Allah sarki.
Kuma babban malaminsa da yake cewa ya karɓi gwagwarmaya daga wurin sama daga su yake,
Allahu akbar.
Sheikh Jibril, Jibril Ibn Umar.
Na'am.
Jibril Ibn Umar daga Tawariq yake.
Mm.
Kuma akwai da yawan gaske shi kamar Sambo wanda yake shi kawun Muhammad Bello ne, ko kuma shi kansa Muhammad Bello, da yawan gaske sukan ce wani karatu din kamar yake cewa kawuna da ya tafi Makka ya kawo da ya tsaya a wajen wane mutumin Agadas ba ta riƙe ne, a nan wajen sai ya ɗauki ilimin kaza, ni ma na ɗauki ilimi na kaza a wajen kaza ba ta riƙe.
Allah sarki. Mm.
Kuma lokacin da Shehu ya nemi taimakon su lalle sun taimaka masa,
Allah sarki.
suna daga cikin wanda suka taimaka wa jihadin Shehu.
To.
Sai ke cewa sun taimaka wa jihadin Shehu yanayin abin da zai dai kiyaye musu maslaha su ta siyasa su da kuma maslaha su ta kasuwar su.
Na'am.
Yake cewa kuma wannan ita wannan area din, ita wannan shi wannan ɓangare din na Ahir, musamman ma babban birnin nasu Agadas, yake cewa min akbar al-marakiz al-ilmiya fi gharb Afriqiya khasatan fi al-qarnayn as-sabi' wa ath-thamin ashar al-miladi.
Na'am. Mm.
Shi iya daga manyan birane na ilimi
Na'am.
A cikin karnin nan guda biyu wanda suke na 17 da karni na 18.
Na'am. Na'am. Agadez kenan.
Saboda suna wuri ne strategy, suna kan hanyar da take haɗa duk wannan ɓangare ɗin da Libi take haɗa shi da Misir.
Mm. Na'am. Na'am. Libya.
Akwai Misir nan ne gidan wayewa da gidan ilimi da sauransu, kuma nan ne hanyar alhazai a wancan lokaci ɗin.
Na'am. Na'am. In mutane za su tafi daga yamma su yi gabas.
Yawwa, za su biyo gefe-gefen Sahara, ba su shiga tsakiyar Sahara ba saboda kasan zafi da ba ruwa ba itace.
Haka, haka, haka.
Sukan biyo wannan gefe-gefen tsakanin wannan iyakan Niger da Najeriya, wanda can Sahara ne, nan kuma dan akwai dan ciyayi da sauransu, kuma akwai damana, akwai kaka, akwai kaza.
Mm. Na'am.
Sukan biyo wannan ɓangaren ne har su shiga kusan Chad ta yanzu, har su shiga ta hanyar Libya, sai su shiga Misra.
Na'am. Ikon Allah.
Daga bayan hanyar ta canza, ta biyo ta Chad, ta biyo ta Chad, ta biyo ta cikin Sudan, ta biyo ta lokacin da shi Ali Dinar ya yi hukuncinsa a Darfur, sai a biyo ta nan, sai a sauka kuma sai a yi kwana ta arewacin Sudan, sai a shiga Misra, sai kuma daga can a shiga Hijaz.
Mm. Mm. Na'am.
Ba safai suke hawan ruwa a wancan lokacin ba, hawan wannan jiragen ruwa, saboda ya kamata lokaci sai da gaske.
Na'am. Na'am.
To sai yake cewa to saboda wannan mahalli nasu da suke da shi mai kyau, wanda ke mahaɗar hanya ne ka tariq tijari daur kabir fi rabt Sudan al-gharbi wal awsat bil shamal al-afriqi.
Na'am. Na'am.
Wannan sai zama magama,
Na'am.
Hausa za a ce mararraba ko, sai zama magama ne na wannan duka hanyoyin, tattara ce ta wannan hanyoyin gaba ɗaya.
Haka. Matattara. Mm. Mm.
Kama kanat ma'baran li qawafil al-hajij, kuma su ne hanyar alhazain da na faɗa.
Na'am.
Aka gani ko almuttajiha min bilad Mali, wanda suke tafowa daga Mali, daga Sangai da kuma har ƙasar Hausa din ma, ilal haramai,
Mm.
su wuce zuwa harami an tariq Libya wa Masr.
Na'am.
استفادت منطقة آهر استفادة عظيمة من المركز، وفد إليها العلماء وصلها مؤلفات العلماء من الشرق والغرب. Saboda wannan haraka din ta tafi alhazai da dawo wasu da kaiwa da kawa, wannan shi yasa sai ya kawo musu littattafai da yawan gaske, sawan littattafan da aka wallafa su a can yammacin ƙasa ɗin, yamma maso arewa kenan za a iya cewa, daga nan Maghrib kenan, ko kuma wanda aka ma wallafa a Andalus, can ƙasan Europe, ƙasan Turai ta yanzu kenan, Turai kenan wancan lokaci a ƙasa ce ta musulmi, ko kuma wanda aka wallafa su a Bagadaza, tunda a lokacin nan ita Hijaz dai wurin zuwa hajji ne, na'am, amma ba a santa da wallafa wallafa littafi ko kuma da wani markazi na ilimi.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Akwai shi, akwai malamai, amma ba shi da ƙarfi kamar Bagadaza a wancan lokuta din. Daga nan sai Misra, su wannan gurin su ne aka san su da yawan talifi, da yawan wallafa littattafai, da yawan haraka ta ilimi.
Na'am. Mm. Na'am, wato tun asali suna tushe kenan.
Suna tushe, musamman ma mutanen Bagadaza, mutanen Iraki ne yanzu kenan.
Mm. Na'am. Na'am.
Shi sai ka ce malamai da yawa sun zo mata, littattafai da yawa an kawo musu daga gabas da yamma, duk an kawo musu littattafai.
Na'am.
Kuma sun gina babbar akbar al-marakiz wal maktabat al-islamiyya al-farida fi al-alam al-islami. Duk duniyar musulmi in ka neman labirare babban gaske wanda yake da littattafai na musulunci masu faɗi, to za ka iya cewa wannan wuri ya ɗaya daga cikin manyan wuraren da suke da wannan.
Mm.
Daga nan za ka san irin littattafan da su Shehu suka karanta, da almajiran suka karanta, da shi da babansa da ɗan uwansa.
Haka, haka. Mm.
Za ka irin harkar ilimi da ake da ita, har zai tashi ya bar nan ƙauyen su Digal ko kuma Sifawa ya tafi can Agadas ɗin saboda ya ɗauki karatu.
Haka. Na'am. Na'am.
Suna da wannan, su tafi su ɗauki karatu su dawo.
Na'am.
A gane, saboda wannan wurin ne kamar yanzu Timbuktu ta zama to wani markazi ne, wani ɓangare ne wanda lalle ya santa ce ta ilimi sosai gaske.
Haka. Wata santa. Mm. Na'am.
To sai yake cewa shi Muhammad Bello ya yi magana akan wannan wurin, sai yake cewa kana al-islamu qad antashara fil aqlim kasiran, wannan Agadas din kenan, Ahir kenan, kasiran wa zahara fi ahlihi al-baraka.
Na'am.
Sai kuma ahalin wannan albarka ta bayyana a gare su gaskiya, ahalin wannan ƙasa din.
Allahu akbar. Mm.
Wal khair al kasir wa kana minha al ulama, akwai malamai manya manyan malamai a wannan era din, wal awliya, yawwa, da waliyai,
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Mm.
wanda ke ƙoƙarin cewa Shehu da daular Shehu da mutanen Shehu yan ɓangaren Hijaz ne a wancan shekara 200, saboda lokacin akwai wata haraka a nan, amma ba su da alaka da wannan ɓangare din.
Mhm.
Ga inda suke ɗaukan karatunsu, ga inda suke ɗaukan marja'iyarsu, ba su da alaka da wannan gabas ta tsakiya din sam.
Na'am. Na'am. Ahsantum. Da kyau.
Mimman la yuhsihim illa Allah, kuma suna da karɓan waliyai, suna da karɓan sufanci, ba su da alaka da wannan wurin.
Yawwa. Na'am. Haka.
Wada'u li adam tasjil at-tawarikh fi hadhihi al-bilad. Ya sake dawowa dai kan wancan magana da yake yi,
Waccar maganar dai.
Na rashin rubutawa da alkinta tarihi ka subhanallah.
Na rashin rikodin da rubutawa. Yawa. Malamai da yawa ya ce a wannan wurin an yi su, waliyai da yawa an yi su a wannan ɓangaren, amma takaici, abin takaici, tarihin su ya bata saboda ba a rubutawa.
Malamai birjik, waliyai birjik, amma ba labarinsu.
Sai ne ba labarin su.
Saboda ba a rubuta ba, a taskace ba.
Ba ta suka ce ba. To daga nan kawai shikenan, da yake wannan mun so mu yi shimfiɗi ne a gurguje. Kaga mun ce mu yi bayani kan Ghana da yawa ba, mu yi magana kan Mali da yawa ba, saboda ba buƙata, wanda ke so zai iya muraja'a littafin zai same su.
Haka. Mm.
Zanzu shikenan za mu shiga cikin ƙasar Hausa kai tsaye.
Da kyau, da kyau, gafarta malam.
Shi yanda shi a tsarin littafin sa kenan.
Da kyau, da kyau, da kyau.
Kawai sai shigo cikin ƙasar Hausa. Sai yake cewa ya takawwan sathu bilad al-Hausa min as-suhul wa tilal wa awdiya wa anhar. Yake siffanta ita ƙasar Hausa.
Mm.
Yake ce yawancinta irin kamar ba wai duwatsu ne da ita ba, tana da irin kamar tudu ne haka, tana da irin ƙasa ce wanda za ta ɗan yi sama ta yi ƙasa haka, ba wai irin kamar dutse ba ne wanda zai sama ƙoli ko kuma mai a ƙasa. Yawanci za a iya cewa wurin a shimfiɗe yake.
Na'am. Na'am.
Akwai duwatsu kaɗan nan can can, amma dai yawancin ƙasar Hausa tana da irin wannan shimfiɗaɗɗiyar ƙasa ce, sai dai tana yin sama tana yin ƙasa, tilal wa audiya, kuma tana samun makwararar ruwa ko kuma koguna,
Eh. Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
da yake koguna da yawanci da damana suke zuwa.
Eh, siffar ta kenan.
Ya siffanta kenan ƙasar Hausa.
Na'am.
Sai ke cewa wa audiya wa anhar, tana da irin wannan wadi din, kuma tana da magudanar ruwa wanda suke koguna.
Na'am. Na'am.
Wa ahammi hazihi al-anhar, wanda mafi muhimmanci daga cikin wannan kogunan da suke ƙasa Hausa take da su shine nahrun Niger, shine wannan kogin Neja.
Na'am.
Hausa a Larabci suna cewa Niger.
Na'am. Na'am.
Allazi yahtariqu ard al-Hausa min jihati shimal, wanda yake tsaga ƙasar Hausa daga arewa maso yamma kenan.
Na'am.
Wa atabar hadha an-nahar thalithu anhar Afriqiya. Ana ganin wannan kogi din shine kogi na uku a duk Afirka a wajen girma da faɗi da yawan ruwa, min haythu tul, a wajen tsawo, ila akhirih.
Na'am.
Yace kuma wannan kogin yana fitowa ne daga murtafa'at al-Futa Jalon, daga Futa Jalon, daga irin duwatsun Futa Jalon can ɓangaren koli kudu, daga can yake ruwan daga can yake taruwa, ruwan sama ne yake tafowa
Na'am. Mhm.
ila har ya zo ƙasar Hausa, har ya wasu reshuna haka su fita su yi cikin ƙasar Hausa,
Da kyau.
har ya sauka can, kaga har ya sauka Khalij Ghana. Kaga yanzu ba a cewa wannan wurin Ghana, har ya sauka ya shi samu teku.
Mm.
Yanzu kaga ta Fatakun ne yake samun teku. Kaga a wancan lokacin sunan wannan wurin Ghana. Kaga su Lagos da su sauransu da abin da ya kasa da su da duk a wancan lokacin ka Ghana ne.
Mm.
Shi yasa nake cewa iya da wahalar a iya cewa yanzu ga iyakar Ghana a wancan lokaci din, saboda tana da faɗi. Ya shiga ya magana akan wannan, ya zo kuma yake cewa wannan bayan ya yi magana akan siffar, ba masu ne mu shiga wannan tunda wani abu ne na geography, ba shi da wata alaƙa da karatunmu.
Haka. Mm. Na'am.
Sai yake cewa wai shi Sultan Bello din kenan cikin littafin sa nan yake magana cewa wa yali hazal balad min jihat al-yamin wa gharbi Borno.
Mm.
Bayan ya magana akan su Ahir da sauransu, ya magana akan Borno, sai ka ce daga dama, gharb shine yamma, yamma da ƙasar Borno.
Haka. Mm. Na'am.
Ita ƙasar Borno kenan tana gabas, an kai yamma da ƙasar Borno, amma yamman ka ɗauki ɓangaren arewa arewa haka, kamar yamma maso arewa kaɗan.
Mm. Mm. Mhm.
To yake ce shi nan ƙasan ne ake ce masa Bilad Hausa. Wannan ƙasa ɗin, wannan yanki ɗin shine ƙasar Hausa.
Mm. Mm.
Wa hiya sab'atu aqalim. Sai to suna da yanki guda bakwai.
Na'am.
Lisanuhum wahid, ya ce harshen su ɗaya ne, harshen da suke magana da shi ɗaya ne.
Da kyau. Na'am.
Wa ala kulli iqlimin amir, akan kowanne yanki daga wani yankuna ɗin guda bakwai ɗin akwai sarki.
Mm. Na'am.
Amma sai kira shi amir, ba malik ba, amir.
Na'am.
Yanzu mu amir da sarki duk sarki muke cewa, amma kuma bambanci tsakanin sarki da amir.
Na'am. Na'am.
Mu ko wanda sarkin Sokoton ya tura shi, shi ma sarki ake ce masa, amma gaskiya ba amir ake cewa ba sarki ba.
Mm.
Sarki shi zai zama to shine na koli ɗaya.
Na'am.
To ala kulli halin mu ce sarki a bisa yadda aka saba a harshen Hausa.
Na'am.
Ce kowanne ɓangare iya da sarki.
Na'am. Na'am.
Qabla hazal jihad, kafin wannan jihadi namu, wato kafin jihadin mahaifinsa.
Na'am.
Ce kowanne iya da. Wa awsatuha, Wanda take tsakiya, wanda suke a tsakiya, wato a cikin wannan yankuna din, yankin da ke tsakiya shine yankin Katsina.
Mm.
Shi suka rubuta shine Kashina.
Mm. Mhm.
Kashina wato Katsina. Katsina ita ce, zai iya cewa ita ce tsakiya a wancan lokaci din inda yake lissafin.
Na'am. Na'am. Haka.
Katsina ita ce tsakiya. A wasu to haka Katsina wa ausa'uha Zakzak.
Mm.
Amma kuma wanda tafi faɗi ita ce Zazzau.
Na'am. Ƙasar Zazzau. Na'am.
Amma su a larabci sai kiranta Zakzak.
Na'am.
Daga yadda aka samu ma lakabin Zakzaki.
Na'am. Zakzaki. Na'am. Ahsantum.
Ita ce aka so ta Zakzak.
Na'am.
Wa ajdabuha Gobir.
Zakzaki. Na'am.
Wanda tafi fari, tafi bushewa, wanda ba ta da yawan shuke-shuke, yawan ita ce Gobir.
Na'am. Na'am.
Wato ta fi kama da Sahara Sahara.
Mm.
Gobir ita ce tafi Sahara, wato ita ce wanda ba ta da kamar ni'ima sosai haka, ko ciyayi ko kuma kore ko kuma dai noma ko
Ni'ima sosai. Eh, iya nuna cewa tana maƙwabtaka da Sahara kenan.
yawwa, tana ɗabi'a ta Sahara, yar busasshe busasshe ce haka.
Mm. Mm. Mhm.
Kamar yanzu a yankin ku za a iya cewa kamar ko Jibiya, ko kuma misali a wancan yanki din za ka iya cewa kamar Gashuwa misali, ko da ke Gashuwa har yanzu tana ɗan dama dama, amma dai wanda da Gashuwa da in kai haka za ka samu yawanci ɗabi'arsa.
Na'am. Na'am. Sahara.
Ita kanta Maiduguri, in ka ɗauki gabacin Maiduguri
Mm. Mm. Haka.
za ka samu gabasu da Monguno, za ka samu su kamar ɗabi'ar Sahara Sahara ne.
Na'am. Haka. Haka.
Sai ka ce ajzabu hawan tafi su Sahara, tafi su rashin kore, ita ce Gobir.
Na'am. Na'am.
Wa abrakuha, wanda kuma tafi su albarka, ruwa ya fi kusa da ni'ima da ciyayi da noma da sauransu, ya ce Kano.
Mm. Mm. Ni'ima, ciyayi. Mm. Na'am. Na'am.
Amma in ka lura gefen Kano duk kaga wurin noma ne.
Kano. Yeah. Kano, Kano ne ko?
Yawa Kano wanda taka ɗin da wannan Kano taka ɗin da ita tafi albarka.
Na'am. Mm.
Kayan noma da shauransu da ɗabi'a ta zan albarka a wancan lokacin an nufin ɗabi'ar noma.
Mm. Na'am.
Ko ba haka ba? Ɗabi'ar noma da wadatar ruwa da wadatar ƙasa ta noma da baƙar ƙasa wanda take tana karɓar noma ɗin da shauransu.
Haka, haka. Haka. Na'am.
Sai ke cewa wanda tafi su albarka a cikin ƙasashen Hausa ita ce Kano.
Na'am. Na'am.
Ka gane ko? Na shi na sai yake cewa Kano wa hiya bilad zata anharin wa ashjarin wa rimalin wa jibal. Inda yake kwatanta ta, ita ƙasa ce wanda take da koguna, wanda take da ita bishiyoyi, ƙoramu da bishiyoyi da gashi nan da hadda yashi, hadda ma ɗan duwatsu.
Na'am. Ƙoramu. Mm. Mm.
Akwai duwatsu kamar irin dutsen Dala ɗin da aka sani, kamar shi wancan ita Jigawa dutse ta yanzu, da akwai ɗan duwatsu dai kaɗan kaɗan haka su shuwarin da sauransu.
Na'am. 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 Na'am.
Wa audiya wa qiyal ya amaru has sudaniyun, wanda suke zaune a nan wurin ba a iya mutane ne, sudaniyun ne, ba a iya ne.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya amaru has sudaniyun min mamalikil Barbar, daga wanda mutanen Barbar wancan jajaye din suke ɗaukan wani lokaci bayi daga su.
Na'am. Eh. Mm.
Ka gane ko?
Haka.
Min mamalikil Barbar ko kuma ya amuru has sudaniyun min mamalikil Barbar, ko kuma iya nufin mamalik a nan wurin wanda suke mulkin wurin, wanda suke mulkin wannan wuri din daga Barbar suke, asalinsu daga wannan mutanen Barbar din, mutanen Algeria ne yanzu kenan da Morocco da sauransu, mutanen wannan irin.
Na'am. Mm.
Yawancin sarakunan wannan wurin asalinsu daga can yake, amma dai irin sun kamar sun samu cuɗuwa su da mutanen asalin wuri din, amma asalin sarakunan wannan wurin ba 'yan asalin wannan wurin ba ne ba.
Mm. Na'am.
Min Mamalik Barbar min ahli Borno, ce sarakunan wannan wurin din yawancin su imma bare bari ne daga mamalik in Barbar, wato daga wanda suke mulkin Borno, daga mutanen Barbar wanda suke mulkin Borno, wal Fulaniyun ko kuma Fulani, wattawari ko kuma buzaye.
Na'am. Na'am. Mm.
Wato sarautar wannan duk da ma ba a ƙina a wurin, amma dai sarautar wurin tana hannun wannan kamar kusan ƙabila uku ne.
Mm.
Amma wanda yake mallakar wannan wurin a ƙasar Hausa asalinsa Babarbar ne daga sarakunan Borno, ko kuma Babuze ne, mutanen Buzawa ne Tawarik, ko kuma Fulani ne,
Na'am. Na'am.
su suke mallakar wannan wuri din. Sai suka ci gaba da faɗan ɗabi'ar wurin da shauransu, yake cewa amma lugar su ɗaya ce, harshen su ɗaya ne.
Mm.
Wata sa a ce amma kuma da ta ayat jamban ila jamb, ka gani? Sai yake cewa kamar misali wata wafadat ilaihi majmu'at, akwai wasu ƙabilu sun zo musu ba 'yan wurin ba ne ba, sun zo sun haɗu da su a wurin ne.
Na'am.
Min al-ajnas wal aqwam, daga jinsi daban-daban, daga wasu Qawmiyat, wato su wasu qaum ko wasu mutu su kabilu daban sun zo musu.
Har yanzu Kano haka take.
Al-mukhtalifa min al-Hausa, haka sai amma mamaki kace har akwai Hausa wanda zuwa suka yi wurin.
Haka.
Haka min al-Hausa ko Hausa wanda zuwa suka yi wurin, ba a nan wurin aka same su ba.
Na'am. Na'am.
Wal Fulani, da kuma wasu Fulani zuwa suka ba na suke ba su. Wal Borno, wasu bare birin wannan wurin zuwa suke ba Barban. Wal Yoruba, akwai Yarbawan da wannan wurin zuwa suke ba, amma ba yan wurin ba ne ba.
Na'am.
Kaga wurin ya zama jami'a kenan.
Matattara.
Da matattara ya zama jami'a kenan.
Haka.
Wa ghayraha min al-qaba'il, har akwai kuma wasu kabilu banda wa'annan wanda na ambata, akwai kabilu daban-daban da suka zo wannan ƙasar Hausa suka zauna.
Har yanzu har. Na'am.
Kaga kenan suna da adadi, wannan shahararrun su ne ambata. Akwai kabilu da yawa wanda suka zo wanda bai ambace su ba.
Na'am.
A cikin su har akwai Barbar, wa'annan jajayen na wanda mu muke ce musu kwara ko, har su akwai wanda suka zo tun a wancan lokacin ba ake wannan magana din.
Na'am.
Haythu akhadhat tata'ayash jamban ila jambin wa tusahar fi aghlabiya, ce suka rayu a wuri ɗaya kuma suka auratayya tsakaninsu.
Iko.
To sun kai haddin da yanzu ba za ka iya bambanta su ba kenan. Tunda daga harshe ɗaya suke magana da shi, shine Hausa. Kaga daga nan za ka ga cewa Hausa, wannan yare na Hausa ko kuma wannan harshe na Hausa ba na wata kabila ce mu ayyana ba a ce wannan shine Bahaushe ba. A wannan wani tarin gambiza ne, haɗin gayya ne, haɗi ne aka yi.
Na'am. Na'am.
Amma wannan Hausan sai zama shine harshen da ya haɗa su gaba ɗaya.
Na'am. To,
Luga qaumiya ce, ba luga ce ta kabila ba.
iko. Yauwa, ba wato wadda ake luga ce da ake magana da ita, wato yare ne da ake magana da shi, ba wai yaren wata ƙabila ba.
Ake magana da ke magana da shi, ba wata kabila ba ne ba.
Na'am.
Yawa.
Na'am.
Kowa daga cikin wanda zai ce ni Bahaushe ne a yanzu.
Na'am.
Kowa daga cikin zai ce ni Bahaushe ne.
Na'am.
An tambaye shi kai mai kabila ka, zai ce Bahaushe ne. Amma Bahaushe ba kabila ba ce ba, qaumiya ce.
Na'am.
Yare ne aka haɗu a kansa.
To wannan ina jin muna da sauran minti ɗaya, in ya yiwu sai ya zamanto kamar an yi katama da abin da ake ga cewa zai iya samuwa.
Na'am. To khatama da shine gashi da yanzu mun faɗi abin da ke kewaye da me ƙasar Tukurur ma da gaba ɗaya, ƙasashen da suke kewaye da ƙasar Hausa, da irin tasirin da suke da shi, da kuma mun san cewa su mutanen Hausa na yawancin su 'yan kasuwa ne.
Na'am. Haka. Haka. Haka.
A Fulani kuma su kuma makiyaya ne tun daga Mali, tun daga ma sama da Mali har zuwa Sudan, har zuwa Djibouti, wannan ɓangaren Savannah ɗin su kuma dama suna kaiwa suna kawo tun zamani sama da shekara 1000 da wani abu a wannan wurin. Su ma bare bare mun ga cewa sun yi mulkin wannan wuri ɗin tun da Kwara har Sinnar ta Sudan yau mulki ne na wannan wurin. Kuma kowanne ya samu iya da alaƙa da Misra ko kuma da mutanen Barbar. Ka gane? Muna da ana tsofon alaƙa da auratayya da sauransu a tsakaninsu. To haka wannan sakafa ɗin akwai ittisali da saduwa tsakanin duk wa'annan ƙabilun da suke wannan, tun da ƙabilun Mandinga da su Sarer su Soso, ka gane su?
Na'am. Haka.
Ka ɗauko har nan su wannan ƙaba'il ɗin su Waddaye da Balal, almuhim ala kullum dukansu wannan suna da alaƙa da juna, sai dai illar da ba a rubutu, ba a kiyaye tarihi, shi ya kawo wannan abun duk ya ɓata wa illa duk wa'annan mutanen suna da alaƙa da juna.
Masha Allah. To masha Allah. Kiyaye tarihi.
Kuma sakafar musulunci ta juma a wurin su kafin ta zama ta ce sakafar daula. Aƙalla wanda ta fi tsufa a wajenmu wanda take da ƙarni na uku inda musulunci ya mamaye wannan Mali ɗin.
Na'am. To masha Allah. Allah ta'ala ya saka da alkhairi ga ta malam. To insha Allahu yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri, a nan lokaci ya mana halin nasa. Insha Allahu sai kuma zama na gaba idan Allah ta'ala ya sada mu. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin shi Sheikh Ammar da yake jagoranta wannan shiri, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake ce muku ku huta lafiya.